One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ina da ƙwararan shaidu cewa mijinki ɗan neman mata ne, Sanata Natasha da matar Akpabio. Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan ta buƙaci Ekaette Akpabio, matar shugaban Majalisar Dattawa, Godswill Akpabio, da ta daina tsoma baki a batun zargin da take wa mijin nata na neman mata. A wata hira da aka yi da ita a tashar Arise a ranar Juma'a, Sanata Natasha mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawa ta bayyana cewa Akpabio ya yi mata tayin lalata a ofishinsa da kuma gidansa da ke Akwa Ibom. Hakan ne ya sanya matar shugaban Majalisar Dattawan Ekaette ta mayar da martani, inda ta ce mijinta mutum ne mai kamun kai, kuma ta ce iƙirarin sanatar ƙarya ne. Ekaette ta kuma shigar da ƙara a kotu nan take. Wato, Ekaette ta kuma shigar da ƙara a kotu kan take haƙƙi da ɓata suna da Akpoti-Uduaghan ke yi. A cikin wata wasiƙa mai kwanan wata 1 ga watan Maris da aka aika wa matar shugaban majalisar, sanatar ta hannun lauyanta Victor Giwa, ta ce ba ta da sha'awar saka Ekaette cikin wannan lamari mai ban takaici. Sanatar ta shawarci Ekaette da ta kula kuma ta bar mijinta ya kare kansa daga waɗannan zarge-zarge. Wacce muke karewa tana da hujjoji masu ƙarfi da za su tabbatar da zarge-zargen da ta yi, don haka muna ba da shawarar ki bar wa shugaban majalisar damar kare kansa domin ki kare da na iyalanki. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta je san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.